قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Lahadi 11 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 1 na miladiya 2020. Cikin karatuttuka da suke wakana a wannan zawiya wacce take unguwar Tudun Wada, kamar tafsirai ko hadisai ko sira ko littattafai na fiƙo ɗariƙati, muna cikin Ruhul Adabi wanda muke duba sharhinsa na Maramun Nukhaf a ranaku kamar Asabar da Lahadi da kuma Litinin. Maulana Shehul Islami cikin waɗannan baitoci da ya a rayuwarsa, muna cikin baiti na 91 inda yake mana magana tun daga baiti na 88, wadum ala mukaffiratiz zambi, cewar ka dawwama a bisa abubuwan da suke kankare zanabai. Maulana Shehul Islami ya koro abubuwa daban-daban, irin abubuwan da za su dawwamar da bawan a fadar Allah, domin daman makasudin su sufaye bayin Allah su tabbatar da bawa kullun ya zama da yana da kufa a fadar Allah, kada ya bar Allah da zuciyarsa, kada ya bar Allah da harshensa da dukkanin ayyukansa. To a cikin wannan baiti na 91 Shehul Islami yana cewa wato salatu tasbihin, sallar tasbihi, wa tasbihun kaza tadabburul Qur'an, wato haka yin tasbihin da kuma tadabburi a Alqur'ani. To kullum kamar yadda muke faɗa, babban makasudi ga wanda da bai san manufar waɗannan bayan Allah ba, kuma alhamdulillahi mu muna cewa laya tana kin rufi, domin da yawa waɗanda da suna da ƙarancin karatu, domin shi ɗan adam kamar farar takarda yake, rubutun da ya fara zuwa kansa da shi zai ba da ma'ana. Ita takarda rubutun da ya fara zuwa kanta shi take karewa. To da yawa wasu da ba su fahimci manufar Shehul Islam ba, domin ina samun saƙonni cewa wani yana cewa shi wallahi bai san ma Shehu Ibrahim ya yi littattafai ba kwata-kwata. Wallahi malam ya ce shi wallahi bai sani ba. Na ce to kaga aiki ya daɗa ɓallo mana, domin abin da ya kamace mu kenan. Yanzu abin da yake bayyana ta cikin wannan littafi na Ruhul Adab da kuma sharhinsa da kuma waɗannan warƙoƙi da muka fito saboda mu shiga cikinsu na cikin Kashiful Ilbasi, duka cikin sharhi ne akan maganganun Shehul Islami, littattafan da ya a rayuwa ne. Yanzu ka duba shi wannan littafi na asali da muke dubawa Ruhul Adab, yana ɗan shekara 21 ittifakan, ya yi shekara 21 har yayi abin da zai amfanar da duniya, wanda malamai manya bajimai suke kiran littafin gagarau. Gagarau yana ɗan shekara 21. To shi ko wannan da muke lekawa ta cikin wannan ainihin karatu na Ruhul Adabi muka shigo cikin Kashiful Ilbasi, yana ɗan shekara 31 ya yi shi. Kaga tsiran shekara 10. To amma ga hadisai da ayoyin Alkur'ani da suke fitowa, wanda in ana tafiya ma wani lokaci sai ka manta wato littafi ne na ɗan ɗariƙa ko wanda ya jaddada ya zo da faiban nan. Daman ai manufarsa Alkur'ani da sunnar manzan Allah. To muna magana akan haɗuwa a yi zikiri ne, gurin haɗuwar zikiri da bayyana zikiri wanda hujjoji na Alkur'ani da sunnonin manzan Allah suka tabbatar. In mun duba wannan littafi na Kashiful Ilbasi shafi na 70 daidai, za mu ga ya kawo shi Shehu Salam ya ce wa fil ihya lil imami Abi Hamidin al-Ghazali. A cikin littafin Imamul Ghazali, wato cikin Ihya Ulumuddin kenan, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato shi Imam al-Ghazali ya kawo hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkurullaha subhanahu wa ta'ala fihi wa lam yusallu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama illa kana alaihim hasaratan yawm al-qiyamah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce babu wasu mutane da za su je su zauna a wata majalisa, majalisar nan ta shan shayi ce, ko majalisar nan ta hutawa ce, ko ta karin kumallo ce, ko ma na menene.
Ko wata majalisa ta gurin ɗaura aure ko wani dai abu, duk inda ɗan adam ya zauna, musulmi ya zauna, a ce bai ambaci Allah ba a wannan gurin, a ce zauna su tashi ba su ambaci Allah ba kuma ba su yi wa manzon Allah salati ba, sai wannan gurin ya zama asara a gare su a ranar alkiyama, sai sun yi dana sani, saboda wannan lokacin da aka ba su zai zo ya ba da labari babu abin da suka yi sai barna. Shine idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Wannan ƙasar sai ta ba da labarin ranar kaza ga watan kaza kun zauna a guri na, amma babu abin da kuka sai barna. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan hadisi yake fassara waccan aya ta Alqur'ani. Sai wannan gurin ya zama asara a gare su. Wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadinsa, juz'i na 2, shafi na 463. Hadisi ne wanda an danganta shi da Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi. Abu Huraira yake cewa Abdurrahman wato ya zantar da mu daga Shu'ba, daga Amashu, daga Abi Salihin, daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi. Abu Huraira ya ce manzan Allah ya ce. Kaga a can a littafin nan na Imam Ghazali, kawai abin da Shehul Islam ya yi kotun ɗin abin caye a cikin littafin Imam Ghazali ƙala ƙala Rasulullahi. Kaga Imam Ghazali aka ce annabi ya ce, to sai aka bi ma diddigen hadisin. Ba wai Imam Ghazali ne ya jara kawai ce annabi ya faɗa ba, a'a, sai da aka biyo ma diddigen hadisin cewa daga Abu Huraira ne. Kafin aka ce ma Abu Huraira sahabin annabi ne, wanda ya zauna da annabi, ya ga annabi, ya ji maganganun annabi, ya haddace al'amura na manzan Allah. To Abu Huraira ya ce manzan Allah ya ce ma qada qaumun maq'adan, babu wasu mutane da za su zauna a wani guri, kamar yadda shi Imam Ghazali ya kawo cewa mutane su zauna ba su ambaci Allah ba, ba su salati ga manzan Allah ba, sai wannan gurin ya zame musu asara a ranar kiyama. Sai ya ce wa in dakhalul jannata, ko da sun shiga aljanna kuma, ko da waɗannan mutane musulmai ne, mumine ne, sun shiga aljanna, sun samu abin da ake samu a aljanna, to amma sun taɓa zaunawa a wani guri ba su ambaci Allah ba a wannan gurin, ko ba su salatin annabi ba, sai sun yi dana sani, ina ma da muka zauna a guri kaza. To wannan fa yayi umumi, ko mota ka shiga baka yi zikirin Allah ba, baka yi salatin annabi ba, dan kiyama sai ka yi dana sanin wannan lokacin. An fahimta yi? Yawwa, ko ina ne in ka je ka zauna. Saboda haka masu zaman majalisa can ba kan hanya ko ma wace iriyar majalisa ka zau, in ka kuskura ka bar gurin baka yi zikirin Allah ba, baka yi salatin annabi ba, ko kana musulmi kana mumini, wallahi in ka je aljanna wannan ɗan lokacin da ya wuce baka yi zikirin Allah ba, sai ka yi dana sani. Ai malaman fiqihu sun bi diddigi akan hadisin da in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wato gurin mirhab, gurin hajatul insan, din ya fito yake istighfari. To abin da suka fassara cewa manzo Allah dan wannan lokacin da ya shiga bai yi zikiri ba a lokacin da yake cikin qada'ul haja, to wannan dan lokacin shine ake istighfarin wannan lokacin. To amma yanzu zaka ga mun yi gum, awa guda ta wuce wani bai ce la ilaha illa ko subhanallahi ko alhamdulillah ba. Kai wallahi wani sai ya awa 2, kai wani ma ba gurin kadi kamata salatu, kadi kamata salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya wuni yana lulluka a shari'a kawai yana maganganun sa. Allah ya kare mu.
Amin.
To waɗannan abubuwa duk fa zakarar da mu ake mu koma zuwa ga Allah. Bawa so ake dukufa cikin ambatan Allah, cikin salatin annabi, cikin ibada. Wannan shine makasudin bayin Allah sufaye. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Wannan kaji wannan hadisi. Kuma ya wa akhrajahu al-Imam Tirmidhi. Wannan hadisi fa da muka yi magana har yanzu Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin sunaninsa a cikin Kitabud Du'a'i. Babi ne da ya kawo akan maganan fil qaumi yajlisuna wa la yadhkuruna Allah, cikin mutanen da suke zaunawa a majalisa amma ba sa ambatan Allah a wannan gurin. Kaga a lokacin da ana ganin ma ambatan Allah kamar ya zama wani abu na bayan baya, to wallahi shine sirrin bawa. Ambatan Allah shine al'amari kololuwa, dan ita ce babbar sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmizi da ya kawo shi a sifili na 5 shafi na 461, hadisi mai lamba 3380 daidai a cikin sunan Tirmizi. Allah ya ƙara yadda gare shi. Abin da ya ce, haddasana Muhammad bin Basharin, haddasana Abdurrahman bin Mahdi, haddasana Sufyan an Salihin Maulat Tu'ma an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
Anan nabi sallallahu alaihi wasallama, wato wannan bararren bawa ne na Tau'ama daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yace Annabi Muhammadu ne ya ce. Mu ba iyaka bangon mu kenan, ya duk inda ka ga mun to nan ne ƙarshen zuwa Sayyidina Rasulullahi. Kuma anan cewa wani ya ce saki ko aka kama Allah, a'a, wannan jahilci kake, ba karatu bane. Duk mutumin da ka ji na da'awar mu gurin Annabi sak, ko kuma saki kowa ka kama Allah, na farko idan aka ce saki kowa ka kama Allah, to har annabin fa aka ce ka saki. Shi ko Allah in ka je masa ba annabi ragargaza ka zai. Wa zarni wal mukazzibina ulil ni'amati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za gusatin wa azaban alima. Wannan kalma ce ta jahilci da take tadawuli a bakin mutane, saki kowa ka kama Allah. To mala, in na yarda, in dai na yarda da magana ka, kai ma ba wani bane. In dai har ka yarda da wanda yake saki kowa ka kama Allah, to da ka raɓo ka ce malam mun gane, mun gode, mun gode, sai ta da jijiyar wuya kuma yana jin daɗi, yana ta da karan hanci. To muka ga kuma shi kowa ne, ko kuma annabi sak, ƙwarai da gaske annabi sak, amma kai ba sahabi ba ne. Duk yanda ake sai ka kawo mun hujja, amma ka ɗauko mun littafin kowa, ka ɗauko mun magana kowa, ta ina ka gane annabi sak? Akwai abin da ya ma makaki a cikin zuci, ya babban kare ka, kaya ce, kaya ce, sarƙa ce, wato wani rodi ne ya shiga cikin ƙirjin ka ya bankare na ƙiyayyar wani bawan Allah da yake da masoya a lamarin manzo Allah, sai kake ganin kawai a kore shi a kawo ka. Duk wanda suka bi ka, kai ma ba annabi bane. Kuma in ka tafi a haka, hadisan nan da an wana, an wana, an wana, an wana, duk sai ka kore su, ba za mu yadda da su ba a cikin tafiyar ka kenan. In ka zo karatun Alkur'ani, an Nafi'i ko an Habs ko an Asim, duk sai ka kore su. Kai ko ba ga annabi ba, ka hallaka. Saboda haka kiyaye, duk bawan Allah da zai sada ka zuwa ga manzan Allah, to wannan shine tsanin ka, shine zai kai kai zuwa ga sayyidina Rasulullahi. Wallahi tallahi, manzan Allah sai da hanya, duk ta inda zaka bi. Tun kana ƙarami akai gaban malami ya rubuta ma alif an baki, ka kore shi ma, shi ma ai ba annabi bane. To a kiyaye wannan. Zaka ji da hadisai, ka'idar hadisan yanzu wannan hadisi na Imam Tirmizi, ai ga abin da yace: haddasana Muhammadu bin Bashar. Annabi Muhammadu ne? A'a, Muhammadu bin Bashar ba manzo Allah bane. Haddasana Abdurrahman. Kaji fa, to a jona ka, a jona ka, a jona ka, a kai can, a kai can, har a sada ka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da za a yi ta kawo ma. Amma wani ya ce shi saboda rashin ilimi ko kuma kiyayya da hasada, shi kawai yana kallon an fifita wani, shi yana hasada, dan me za a fifita? Hasada ce take motsa algaba ta mala, ita kuma bala'i ce, ita hasada bala'i ce. Muhammad bin Bashar hadasana Abdurrahman bin Mahdi hadasana Sufyan an Sali Maula Tau'ama an Abi Huraira. Kaji an wani, an wani, an wani. To duka sake su ma, don ka sake su kai ba malami bane, ka zama jahili. Allah ya kare mu. Daga Abu Huraira, daga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzo Allah sai ka wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma jalasa qaumun majalisan, babu wasu mutane da za su zauna a wani gurin zama, shine majalisi, gurin zama, lam yadhkurullah, matakar basu ambaci Allah ba, basu salati ga Annabi ba, shine walam yusallu ala nabiyihim illa kana alaihim hasaratan, sai wannan gurin ya zama musu asara, sai wannan gurin ya zama musu dana sani, ma'ana sai sun yi dana sanin wannan zaman, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa in sha'a, in Allah ya so, azabahum, sai ya masa azaba domin sun yi asara, ba su yi abin da aka halicce su dan shi ba. Wa in sha'a gafara lahu, in ya so kuma ya musu gafara. Yanzu fa kai mai kallo na a duk inda kake, duk gurin zama Annabi ya ce, duk gurin zama, duk gurin zama. In mutane sun raukana, kai maza kai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa subhanallah alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Shi yasa wasu da sun zauna a gurin sai allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, kuma da magana sun ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wannan shine koyarwa bayan Allah. Shi yasa aka hada ka da carbi dan idan ga zakarar da kai Allah. Shi carbi zakarar da kai Allah yake yi. Ai akwai wani abu a hannunka sai ka dinga tunawa wannan fa dan ibada aka tanaje shi. Shine wato hablul wusuli, igiyar saduwa da Allah. Duk abin da ga bayan Allah nan sun dora ma kai, Wallahi tallahi babu son zuciyarsu a ciki. In ka ga mutum a cikin ɗa'ifar sufanci yana yin abin da yake son zuciya ne, wallahi daga gare shi ne, ba daga jagororinsa ba, daga gare shi ne. Kuma wannan ba za ta ɓata tafiyar ba, domin idan ka ce dan ana ƙarƙashin babba ba za a kawo ɓarna ba, to abin zai tafi gaba ɗaya fa zuwa halara ta manzo Allah, dan gaba ɗaya mu al'umman manzo Allah ne. Kuma a cikin mu akwai waɗanda suke ta'asa suke, kuma duk ta'asan mai ta'asa da barna mai barna bai fita daga al'umman manzo Allah ba, ko da yake ba annabin ne ya umarce shi da haka ba. Saboda kai ga wasu masu barna a cikin da'ifa ka ce ai duk yan Tijani haka Shehu Tijani yake, ko da haka Shehu Ibrahim yake. A dan an samu masu barna, daman tafiya sai an samu masu barna a cikin tafiya ai. Haka Allah ya bayi, haka al'umman manzo Allah take, akwai masu barna, mutane ne masu barna, amma Allah mai gafara ne. Wannan shine wato magana gurin zama. A Imam Tirmizi ya ce wannan hadisi hadisi ne hasanun sahihun, haka Imam Tirmizi ya ce. Abu Isa haza shine waƙala Abu Isa, in an ce Abu Isa Imam Tirmizi kenan, shine Abu Isa. Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. To kaji ashe hujjan mu ɗin nan ususu bis sunnati wal furqan ɗin nan har yanzu fitowa take. Me kallo na da wanda zai saurare ni, muna fa cikin littafin Shehu Ibrahim Kashiful Ilbasi ta cikin Ruhul Adab. Annabi Dawud alayhi salam ya ce da Ubangiji, ya Allah, in dai ka ganni lafiyar da ka ban da halittar da ka bani, ka bani kafafuwa, ka bani kunnuwa, ka bani ji, ka bani komai na falalaka, ga inda ake zikiri kaga zan tsallake gurin zakirai in wuce wata sharholiya, Allah karere ya kafata.
Na'am.
Ji Annabi Dawudu. Shi ya ba da wannan istikara. Eh, shi ya ba da wannan istikara Annabi Dawudu alayhi salam. Abin da yake faɗa kenan. Eh, yanzu kaga ai mu wannan istikara ai ta fi ƙarfin mu. A to da yawa za ka ga masu zikirin ka wuce kana da sha'ani ko? Amma dai sai ka tafi kana yi ko? Sai ka tafi kana yi. Annabi Dawudu haka ya gaya Allah. Ya ce Allah, in dai kaga zan wuce da'irar zikiri, ga zakirai suna zikiri waya ce in wuce su, Allah karere ƙafafuna. Eh, la ilaha illallah. Domin wannan wata ni'ima ce kai mun wanda ban ba da hakkin ni'imar ba. Ka bani kafa, ka bani lafiya, amma zan wuce gurin masu zikiri, to karere kafata dan ban kyauta bane. Shi aka yi faɗa, kaga bai wuce din ba kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa cewa almajalisus salihu, gurin da kaje ka zauna inda ake zikiri, ake ambatan Allah, wake karatun Alqur'ani, wake subhanallah, wake alhamdulillah, wake wani ayyuka na halka ta bin Allah, to wannan gurin yukaffiru anil mu'mini alfai alfa majalisin min majalisi su'i, yana yi wa mutum kafara da kankare wa mutum zunubi na shekara miliyan 2. Alfai alfa ya ce miliyan 2,000 ne mako alfai alfa miliyan 2,000. To a duniya ina ka je ka zauna so miliyan ma? Ko ba gane karatun ba ne? Wai idan ka zo za ka wuce nan ka zauna aka yi wannan ambatan Allah da kai, to da in ka je majalisai alfai alfa ko miliyan 2, to in kai majalisi ɗaya a gurin ambatan Allah, Allah ya kankare ma zunuban waɗannan majalisan. Karatun ya fito?
Na'am.
Yawa, shine abin da yake ne. To wannan haka Zubaidi ya kawo shi a cikin littafin nan na Ithafus Sadati, wato garan nan ta jagorori almuttaqina ma tsoron Allah, a sharhin nan na Ihya Ulumuddin a cikin kitabun zikir wa du'a'i, babin nan na falalar zikiri a juz'i na 5 shafi na 9. To shine abin da yake kawo. Yake cewa Iraki ya ambace shi a cikin Sahibul Firdausi daga hadisin nan wanda ya danganta shi daga ɗan wada'atu, hadisi ne mursali. To muna cikin dai halka ta ambatan Allah. Dama yana cewa walum mutaqasidi fihimu, kaga gaskiya baitin shau ya fito kenan. Yace ni fa da ka ganna a cikin al'umman manzan Allah, buri na a cikin sun kora su zuwa ga Allah.
Buri na in kora su zuwa ga halarar Allah, in kora su zuwa halarar manzan Allah. Ila hadratil barrahim ilahina fata alamu halfil khalqi ana alaihimu madaddaru minni wal ba'idu kamadana ko wal ba'idu kamandana. Allah ya bar mu cikin irin wannan halka.
Amin.
Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah Allah ya kare yadda gare shi ya ce, inna ahlas sama'i la yatara'auna biyuta ahlil ardi. Wato yanda abin ya kamar yadda muke gano taurari a sama masu haske, to haka mala'iku suke gano gidajen da ake zikirin Allah. Duk gidajen da ake zikirin Allah daga sama ana gano gidajen. Zikirin Allah nan ya haɗo ma la ilaha illallah ake, ko subhanallah, ko alhamdulillah, ko Allahu akbar, ko salatin annabi, ko karatun alkur'ani. Duk gidajen da ake dukufa a cikin ambatan Allah, to ana ganin hasken gidajen a sama kamar yadda muke hango taurari. Shine abin da hadisin yake nunawa, kamar yadda muke hango taurari. Wa qala Sufyan bin Uyayna, Sufyan ɗan Uyayna Allah ya masa rahama ya ce, izastama qaumun yadhkuruna Allah ta'ala, idan mutane sun haɗu suna ambatan Allah, da shedan da duniya, ai su suke hallaka ɗan adam ko? To idan mutane sun haɗu suna ambatan Allah, da shedan da duniya, sai shedan ya ce da duniya, sai shedan ya ce da duniya, ke ba kya ganin waɗannan mutanen me suke aikatawa ne? Waɗannan mutanen me suke aikatawa ne? Ma'ana za shedan ya ce da duniya, waɗannan mutanen ba sun fi ƙarfi na, sun gagare ni, mu kama gabanmu mu tafi. Ta ce ya aka yi? Sai shedan ya ce da duniya, ba kya ganin abin da suke aikatawa? Ai sun fi ƙarfinmu. Sai duniya ta ce to ƙyale su, in dai sun daina zan ma maganin su. An gane karatun? Eh. Da shaidan da duniya ta nake su suke hallaka mutane. Eh, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Haka Allah ya ce ko? Bal tu'siruna hayatad dunya. To da duniya da shaidan in suka zo suka samu masu zikirin Allah, sai shaidan ya ce mu kama gaban mu, sun fi ƙarfin mu, waɗannan kwalelan mu ba. Sai ta ce ya aka yi za mu tafi? Sai ce ba kya ganin abin da suke zikirin Allah ba suke. Sai ta ce kwantar da hankalinka, in dai sun daina sai na ma maganin su, suna dainawa zan kamo sun kawo ma. To kai kuma sai kai ƙoƙari ka fi ƙarfin ta, kai ta zikiri. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, wata rana Abu Hurairah sai ya shiga kasuwar Madina, ya sami yan kasuwa, ya ce ina yan kasuwa, ga gadon manzon Allah can ana rabawa, ku je ku karɓi gado. Ta suke dukiya ce, ilgazi ne. Sai suka bar kasuwanci suka to masallacin manzon Allah, suka zo ba su ga ana raba kuɗi ko wata dukiya, ta suke ganima ce da annabi ya tara, bai aje komai ba na dukiya. Shikenan suka zo, sai Abu Huraira yake cewa kun samu? Suka ce ai ba mu ga komai ba, ka kora mu ka ce mu je mu karɓi gadon manzon Allah kuma ba mu komai. Ce to me kuka gani? Ce suka ce ai gani muka ana zikiri ana karatun Qur'ani. Ce to ai shine gadon annabi. Kaga ilgazi ne wannan. Kaga al'ulama warasatul anbiya. Ne mai malamai sai gada ilimi. An gane ai wannan ilgazi ne, ko ka kira shi irin abin nan da ake kiransa tauriya ko mizahi, kakaci ko kakaci ya musu. Da yawa dan adam ana saka masa magana hakan take amma bai gane ilimin ba. Wani bawan Allah wani lokaci yana ta zurfafawa, shi fata yake Allah ya bashi kuɗi isa fegi gida yake so yayi. Na ce ni kuwa na san inda ake ba da fegi a garin nan kyauta, kuma ai ma gida kyauta. Ya ce dan Allah. Na ce wallahi wallahi na san filin da kyauta ake ba da shi. Sai ce ina ne? Na ce idan ka baro Tudun Wada kafin ka je Tudun Murtala. Ya ce wajen ina kenan? Na ce idan ka baro Tudun Wada daga ɓangaren ka na arewa akwai fili kyauta tabkeke. Sai ce wajen ina? Na ce gashi nan hadda tukwane a kusa da kai. Ce da Allah ba na son irin wannan wasa. Da Allah wani fili ne ba makabarta ba? Makabarta mu nan Kano sai ake? Akwai gidan da ya fi nan? In ma ka yi na karo da karo ɗin ƙarshen alewa.
Ƙasa.
Ƙasa. Filin nan kyauta ake ba da shi kuma yana nan. Ko yanzu ka fada akwai naka.
To me na damun ka sai ka sai fili? Ga fili can kyauta. Ai ma gida malam kai kwanciyar ka, har ma a lulluɓe ka da tukunya, a sa ƙasa a lulluɓe, ko ba ma ba za a bari ba ma. Wani irin gida mai kyau malam, ko ƙofa babu, dan kan ma wani ƙwaro ya shiga. To ilgazi ne. Abu Huraira ya ce ga raban gagadan manzo Allah ta ana rabawa, shine arakum hahuna wa mirasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqsamu fil masjidi, shine larabcin ai. Ya na ganku a nan kasuwa ga gadan annabi ana raba. Fa dhahaban nasu ila al masjid, mutane suka tafi masallacin Annabi, wata raku suqa, suka bar kasuwar. Falam yarau mirasan, ba su ga kowane gado ba. Fa qalu, sai suka ce ya Abu Huraira, haba Abu Huraira, ma ra'ayna mirasan yuqsamu, mu ba mu ga wani gado da ake rabawa ba fil masjid, a masallaci. Qala, sai ya ce fa ma za ra'aytum, to me kuka je kuka gani ku kuwa? Qalu, sai suka ce ra'ayna qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla, mu kawai wasu mutane muka gani suna zikirin Allah mabuwaye da kuka wai qara'una alqur'ana, suna karanta qur'ani. Qala, sai Abu Hurairah ce fa zalika mirasu rasulillahi. Ahab, ya shine gadan annabi. Kana son ka gaji annabi, to kai ilimi, kai karatu, ka ba Allah, kai zikiri. Kaga kenan duk wanda ya shagalta da alqur'ani da zikiri, ai ya gaji manzon Allah. Saboda ya ce al'ulama warasatul anbiya. Shine nace ana akwai faɗakarwa kenan, in dai malami magajin annabi ne, to in ya haka kujera annabi zai bata fatawa. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. In dai ka zo ka hau kujerar nan ta kai magajin annabi, za a tambaye ka fatawa, kar kai shaci faɗi. Sayyidina Abubakar an tambaye shi amsa ya ce bai sani ba. Aka ce kana halifa? Ya ce a in dai wa Allah ƙarya, wace ƙasa zan je in hau ba ta Allah ba? Wace sama ce za ta tsare ni? Ba yau Allah ƙarya, ba yau manzo Allah ƙarya. In an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce wallahi ban sani ba. Wanda ya tambaye ka wai yana ganin kai ba malami ba ne, jahili ne shi, bai san da ilimi ba. Baka sani ba ma ilimi ce.
Na'am.
Eh, duk abin da baka sani ba, baka sani ba kawai. Domin ilimi ba a ƙure shi, ba a ƙure ilimi. Saboda haka abin da aka tambaye ka baka da masaniya akai, kawai ka ce baka sani ba. Amma mutum ya zo ya buɗe wa kansa ƙofar fatawa, komai ya sani, wallahi akwai abin da bai sani ba. Akwai abin da za a tambaye ka kai tsaye, wallahi baka isa ka san shi ba. Akwai tambayoyi suna nan tili. Yanzu malami idan ko gidan rediyo ya shiga a ya ce komai a bugo, ilimi kogi, eh, ilimi kogi, ina kogin? Babu. Da ka buga mutum ka ce alaga ta malam, tambaya nake da Allah, annabi da ya zo taku nawa ya a rayuwarsa gaba ɗaya? Ce na'am. Numfashi nawa ya? Gashi nawa ne gaba ɗaya a kansa? Da Allah ina amsa? Babu. Ai shi sa ko ne babban malami yana cewa shi kogi ne. A cikin kogi, kogi yana kaɗawa, yana jirgin ruwa, kogi yana tabbata bare ce kai kogi ka tabbata kogi ne a kanka. Akwai wata mace a ciki ta ce kai ne kogin ilimin? Ya ce to zan ina da tambaya. Ce me tambaya? Ta ce idan mace ce mijinta ya zama dutse aka sandarar da shi jamidi, ɗaya kuma wata macen mijinta sai ya zama tinkiya, ta kaba za a yi ta mutuwa ko kuma idda za a yi ta saki? Sai ya ɗib
Allah.
Lallahi azim ya ɗauke wuta.
La ilaha illallah.
Babban malami ne mashahuri.
Allah.
Wallahi mala ya ɗib ya ce baka sani ba? Ya ce ban sani ba. Ta ce to wanda mijinta ya zama an mayar da shi dabba mai rai, idda saki za ta yi. Amma wanda mijinta aka sandarar da shi ya zama dutse ko wata bishiya, iddar mutuwa za ta yi.
La ilaha illallah.
An ce wannan amsa ce ma ta jawo dalilin rasuwarsa, wannan damuwar da ya shiga. Saboda haka malam, arabta shay'an wa gabar ankal ashiya'u, wani abu ka sani, kakkai da awa ka san komai. Shi za kullum muke cewa mu almajirai ne kawai. Nan ma wani hali ne ya bayu a yanda muke ganin yin hakan shine aula ta matasa da aka haɗu har kuma Allah ya ƙarfafa gurin. Amma ba wai dan muna matsayin malamai ba. Shine gadon manzo Allah, mutum ya faɗa abin da yake ya sani, abin da baka sani ba kakkai jara'a. Kaga a nan kuma bata kamata masu kafirta mutane ko bidantawa ba a tsohon yayin nan, dan babu ya zama tsohon yayi. Kawai abin da baka sani ba, waje biha wasai kana ha anfusum zulman wa uluwa, ko kuma in mun su samu wani abu sai ce haza ifkun qadimun, Kamar yadda dai Alƙur'ani yake faɗa. Allah ya kare mu.
Amin.
Qala sahibur rimayi, ma abocin rimahu shine Umarul Futi kenan, ya faɗa a cikin littafinsa Kashaful Qina'i, yace an tambayi Jalaluddin Suyudi wanda ya tafsirin Jalalaini kenan. Kasan yi tafsirin Jalalaini, wasu jalalai ne guda biyu, manyan mutane ne guda biyu suka yi sharing. Ɗaya ya fara, da ya rasu sai ɗaya ya zo ya ɗora. Jalaluddin Muhalli da Jalaluddin Suyudi. Jalaluddin Muhalli shine ya fara yi, ya zo wajen Suratul Kahfi ne sai ya wafati. Jalaluddin Suyudi ya zo ya ɗora, sannan bai wuce ɗan shekara 16 ba, ji wasu malamai. Ya ɗora, har mahaifiyarsa suna cewa za ka iya, ce zan iya. Za ka iya, ga malamai a ƙasar Misar haka zo ka ce kana ɗan shekara 16 za ka ɗora tafsirin Jalaluddin Muhalli, ya ce zan iya. Sai ta tambaye shi sunan zaki da Larabci, sai da ya kawo mata sunan da ake kiran zaki da Larabci kala 70. Zai ce to za ka iya, mahaifiyarsa ce. To kaga in ita a nan ai akwai karatu, ita ma malama ce kenan. Ai ita ma malama ce. Ya zo ya ɗora irin littattafan da Imam Suyuɗi ya yi a addini, an ce duk wani fanni sai da ya masa littafi. Duk wani fanni sai da Imam Suyuɗi ya masa littafi. An ce an lissafa adadin rayuwarsa, adadin littattafan da ya yi a duniya. Suyuɗi da yake Allah alkamalu lillah, fanni ɗaya ne ba shi da ƙwarewa a kai, shine fannin lissafi.
Allahu akbar.
Haka Allah ya yi. Kamar Imam Malik ne, an ce ba shi da 'ya'ya manya sai ya mace ƙwaya ɗaya. Ita kuma wannan ya mace ɗaya da Allah ya ba Imam Maliku, gashi dai Imamu Darul Hijira. Ita wannan yar tasa da ta zama malama, sai ya zama in yana ba da fatawa, in abu ya sarƙaƙe ko in ya ba da fatawa, in ta taɓa ƙyaure ta ɗan buga sai ya tsaya cak, ba daidai ba ba.
Na'am.
Yarsa ce ta eh. Haka Allah yake, haka Allah yake. Saboda haka an tambayi Jalaluddin Suyudi akan abin da sufaye suke yi na su kulla harkar zikiri kuma suna bayyanawa a cikin masallaci da ɗaga murya da yin hailala, shin wannan makaruhi ne ko kwa? Sai ba da amsa ya ce babu karhanci a ciki na komai a cikin haka. Ya ce wa qad waradat ahadisun, hadisai sun zo da yawa, tagtadi istibabal jari bi zikiri, wanda suke nuna an so a bayyana zikiri. Akwai hadisan da suka nuna haka da yawa. Sannan akwai hadisan kuma da suke nuna an so a ɓoye zikiri. Ya danganta wanne kake, a ina kake. Manufa dai kai dan Allah.
Na'am.
Manufa kai dan Allah. Kowanne an yi. Wal jam'u bainahuma, haɗuwa a kansu akan waɗannan hadisai na bayyanawar ko ɓoyewar, anna zalika yaktali bi ikhtilafil ahwali, ya danganta a wani hali ne, wala shakasu da su mutanen. Akwai inda ita ibada ta fili take so a yi, akwai inda ibadar da ta ɓoye take so. Yanzu ala sabilil misali, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina, ai babban abin da kafirai suka dinga maganganu na tsugudidi, ai ya ja sahabbansa sun tafi bakon gari, sun je yunwa ta same su, zazzaɓi ya same su, duk sun rame, ba su da ƙarfi, yanzu da an far musu kaf za a make su. Da manzo Allah ya zo umara, umratul qada'in nan, sai manzo Allah ya ce to a tsawabil qudumi, zagaye ɗakin Allah dai ai so bakwai ake. Sai ce to idan an je a buɗe kafaɗa. Buɗe kafaɗan nan annabi yana nufi a gamma a ƙoshe, kakkai tunanin wani abu, karatu ne.
Na'am.
Inda wani ne ya yi haka zai kiyasi ya ce riya ya zo ya yi, in wani ne can. To ya danganta ibada yaya take, da suwa kake magana. Akwai abin da raddi kake, isar da saƙon ƙarfin addinin Allah kake, isar da saƙon ƙarfin sunnar manzan Allah kake, isar da saƙon ɗa'ifa kake yi, akwai maza a gaba.
Na'am.
Allah kuma ya baka lada akan haka. Manzo Allah ya ce a buɗe kafaɗa, an buɗe kafaɗar saboda a gani, dan kafirai ya ce a buɗe kuma dan Allah,
Na'am. Allah.
saboda su gane a ƙoshe muke. Sannan sai ya ce a zagaye na farko, zagaye ba zagaye bakwai yake ba, sai ya ce to a zagaye na ɗaya da na biyu da na uku a daki ƙasa dik Dik dik, saboda kafiri ya gane a ƙoshe muke, taɓa mu mu ragargara ka.
Na'am.
Kaga saƙo ne. Yanzu duk abin da za a yi, hikimar ka isar da saƙon Allah da manzon Allah, ka shigar da shi gwargwadon hali inda hali ya same ka. Kai almajiri ne, ka je gurin 'yan duniya zalla, kar ka tube takalma a muwal, takatar dumarsu da takalmin kan suna takawa.
Gaskiya ne.
Shiga ofis, taka da takalmin suna taka, kaka ce zaka cire nan, ba tawaru ake so ba.
Na'am.
So ake a nuna Qur'ani babba ne, jagora ne, hadisin manzo Allah jagora ne. Kar ka zo ka wulaƙanta kanka da sunan almajiranci. Aya nan na sha faɗa, nake cewa wanda ya ce mu almajirai ne, mu ba almajirai ba ne.
Gaskiya ne.
Mu ba almajirai ba ne. Eh, mu ba almajirai ba ne, amma kuma mu almajirai ne, ko ba haka ba? Akwai inda za a ce ma kai almajiri ne, ka ce ni sam ba almajiri ba ne. In dai kalmar almajiri da sunan wulakanci ne, to mu ba almajirai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan mun game da malamai masu tawazu, wanda suka san darajar ilimi, suka san darajar Qur'ani, suka san darajar manzan Allah, to mu almajirai ne, kuma almajiran ma kolawa. Eh, haka ba muka rayu a nan mu, ko ba haka ba?
Na'am.
Nan unguwar aya a haka muka rayu, saboda ai unguwa ce ta boko, ko?
Na'am.
Sai muka nuna, to kai da kake da awar ka san boko, ba ma ka san komai ba, baka ishe mu abin kallo ba. Kuma waɗanda suka cancanta mu girmama su, sai mu girmama su. A ina muka samu haka? A Alƙur'ani. Allah ne ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufar. To ashidda'u alal kufar tana nan. Duk wanda zai wa Alƙur'ani raini, wanda zai wa sunnar manzan Allah raini, wanda zai wa ahalin bayin Allah raini, to mu a gurinsa ba kowan kowa ba ne, banza a banza muke kallonsa. Amma wanda ya san girman Allah, ya san girman manzan Allah, ya san girman Alƙur'ani, ya san girman sunnar manzan Allah, ya san girman bayin Allah, ya san girman bayin Allah, to wallahi mu girmama shi. In ya sa kara, wala ba za mu daga ba, ba za mu taka. In ya sa kara, ba za mu tsallaka ba. In ji Qur'ani, wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari rahama'u bainahum. Shehu Ibrahim yayi itibasi da wannan fa ma'ana. Me ya ce ma? Alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al-ahwa. Manzo Allah ya ce ina da saukin hali ga wanda yake bin manzan Allah, amma wallahi mutum ya zo min da son zuciya, wallahi bai isa ba. Ji Shehu Ibrahim. To akan haka muke. Alga wata malamu nan kar muke, idan mu kar iki, duk tsiyarka da wani wayewa ka iska muke kallon ka, in dai baka san girman mutanen Allah ba.
Gaskiya ne.
Amma ku mutanen Allah komai kaskantar su, shari shari ma abokanmu ne, ba ba haka ba? Shari shari ma wanda mutum yana ganin shi ba kowan kowa ba ne, sai mu je mu ziyarce shi, mu zauna da shi, mu ci abinci da shi, mu sha da shi. Haka mu koya a cikin janibin manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Amma ka wani mun kana da kuɗi, to ƙarya kake wallahi. Ka ce kuɗinka ne zai sa abe kana ganin. Saboda haka malam ko almajiri, kaka wulaƙanta kanka, kar ka kuskura a raina ka. Ni nan ba a raina ni ba, ko a raina ni ne? Ba a raina ni ba. Me ka mallaka da zan ce ma ka kashi in jira ka fito kai mun me? Me za ka ban? Haka na rayu. To ake shayin mu. To haka tafiya take. Mutane ana mu'amala da su ne gwargwadon yadda hali ya samu. A ina kake? In muka je Amerika, karatun namu sai ya juya ya koma na Amerikanci. Shehu Ibrahim ya nuna mana wannan. Ba ya tura jikansa Amerikan ba?
Na'am.
Yanzu wanda ya je Amerika ya kira mutane suka bi Allah, waɗanda suke zuwa su tare a guri ɗaya su kabar ta wajen su bidantar da wajen, ina suka je? Yaro, ina ka je, ina kai suna, ina ka je, ina aka san ka?
Na'am.
Ya danganta. Wallazina ma'ahu ashidda'u, ita take fasara mana wannan. Mun gane?
Na'am.
Yawa. In ka ji muna zikiri, muna salatin annabi, da haka aka san mu, kuma a inda aka rene mu haka. To irin wannan isar da saƙon da ga muna yi, lokaci ne yayi, lokaci ne yayi mu shiga intanet, mu shiga yanar gizo, mu shiga duk kafar yaɗa labarai. Babu wata kafar yaɗa labarai da ban shiga bani, babu ita.
Na'am.
Duk wata kafar yaɗa labarai na shige ta, na isar da saƙon Allah, kuma da sunan diwani.
Na'am.
Kuma ka ji Qur'ani, ka ji hadisi, ka ji duk abin da zaka ji. In kai tunanin riya nake ko sum'a, baka da fiqhun addini. Akwai inda ba riya, akwai inda riya take shiga. Gashi san mun gaya ma, mun kama hujja da manzo Allah, shine babban majingina. Yace a zagaye ɗakin Allah a tuɓe.
A buɗe kafaɗa saboda a ga bulbul ake. In kutufo ɗin kutufo. A alaga wata malam. Ai shine yayi wa aidu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi kuma wa aduwakum. Kaji ashe akwai Allah akwai ku. Da shari'a ake magana anan.
Na'am.
Ka aje kayan makami da abin barazana. An gane yayi. Yawa. Shi za yanzu makarantar mu fitila ce kullun kar. Da kai ka ce gidan gwamnati. To sai mu yadda mu zauna a duka rena mun almajiranci, wallahi baka isa ba. Shi yasa ina sane hatta da na kalli zamanin a inda aka ajiye mu, sai na ga an maida malamai kullum ba su da amfani sai ran da aka yi mutuwa. Ko su zo su yi wankan gawa, ce ba zan ma wankan gawa ba. Tafi ka je wani ya ma. Je ka wani ya ma. Fiƙihu ne. Amma in ta kama mu sai mi. Ba ku gane ba ne? Sai muka ga malamai sun zo lokacin da su sun ɗauka sai dai wai in bala'i ya samu ka je kai rubutun sha a baka 200 ko naira 100. To ni 200 me za ta yi mun?
Gaskiya.
In an zo kana in ce ba na yi. Ba kwa rubutun sha, nace ba haramun ba ne, akwai raini a ciki. Ni a inda nake akwai raini, ba zan buɗe wannan business ɗin ba, ba na yi. Ya ce ni ma'aikacin gwamnati ne.
Shikenan.
Eh, yanda ka ci da biro ni ma sai in ci da biro. To yawa haka yake yi. Yanda ka ci da biron nan ni ma sai in ci da biro. Eh, wala halla hagu ka fi kwarancewa, na fi kwarancewa a dama. Wa ashabul yamini ma ashabul yamini fi sidrin wa talhin. To haka zamani yake matasa.
Na'am.
Duk wannan wulakancin yanzu da ake cewa za a kama almajirai, za a yi waye, za a yi waye, gaskiya ne masu wannan abin akwai kiyayyar addini a tare da su a damfare. To kai baka san kiyayyar ka suke tuntuni ba, kuma da ka je ka zama bawansu. Yanzu kwanan can da aka zo aka kakkame almajiran alarammomi, ko ba a yi wannan ba kwanan nan? Dan kwanan can ko ai kakkame su, amma ana kiransu gidan gwamnati sai ga su. Ko ba haka aka yi ba? Da Allah laga wata malam ba sai da nema magana ba. Nace dukkan kamen nan da yake na almajiran alaramomi, da za a yi wani lau a kira su tafiya kuma gurin za su. Sai gashi wallahi Allah ya gaskata maganar mu, ko sati biyu ko kuwa ba sai da aka kira sai ga sun je suna dodo dodo, ko kuma sun je za su yi mata addu'a. To yaushe za ka yi daraja? Yaushe za ka yi daraja? Za ka yi daraja ban baka yi wa kanka daraja ba. Na sha ba ku misali, ko da yake lokaci ya riga ya wuce, amma mu muna karatu ne musulunci da rayuwa muke kansa. Yanzu ai akwai wanzami ɗan nagada.
Na'am.
Na sha ba ku irin wannan misalin.
Na'am.
Akwai wanzami ko ɗan nagada wanda ya iya aski, ya iya kaciya, ya iya ƙaho, ya iya cire beli a lokacin da ake cire beli, duk ya iya wannan, ko kuwa?
Na'am.
Akwai kuma wanzami ɗan na koya. Koya yayi, ya je so ya kilifa. Malamin afuwa wanda yake dai ba ma yana a zaune. Ya zo ya kama shago, ya sa gilas gaba da baya, ya kawo decoration duk yayi a ciki. Shi wancan ya ga daɗin amma rataye zabira ya shi na ganin irin daɗin haka zai ta yawo cikin dauɗa, gashi ya iya komai. Da yake yawo a kasuwa, duk wanda ya kira shi masa aski, duk abin da ya bashi sai ya ce ai iya nan ya yi, ai ba a cewa ƙara. To wani cutar ka zai. Wani munafikin sai ka gama masa askin da ya cancanta ya je can ya bada 200, sai baka 50, kai kuma an ce ai ba komai, kai da komai.
Da komai.
An gane fiqhu?
Na'am.
To haka almajiranci yake, haka ɗalibta take, haka ilimi yake da alƙur'ani. Kar ka kuskura ta hanyar ka wulaƙanta alƙur'ani. Kar ka kuskura ta hanyar ka wulaƙanta zakiru. Ai ina sana wani lokaci da aka ja ka ce ai mana diwani a gundara, ce a'a fassara shi zan.
Haka yake.
Ku duk ba gane fiqhun ba a baya. Saboda na kalli cewa za a karɓi diwani kurin aka yi, an ce a ba iya naka iya ba, gaskiya ta ciki muka samu komai, amma mu zuba cikin tafsirin. Yau shekara 21 muna tafsiri yayi.
Haka yake.
Sai a bari? In ka ji inda muka yi barna da mun gaya ma koya miki, amma ba za mu yadda ba. In an ce zakiru da dauda da waye za a gan shi, haka yayi wa ɗariƙa adalci? Malam, ka yi wanka, ka yi wanki, ka yi tsafta, ka yi sana'a. Ga masu kuɗi nan a cikinka ba ma za ka kai su ba, in ba sa'a ba.
Gaskiya.
To haka ake muradi. Na shiga wani abu daban yan uwa. A ƙwarai da gaske musulunci da rayuwa ake ya danganta, shine abin da shi yake faɗa. Shi Imam Suyuti ya ce Anna zalika yaktalifu bi ikhtilafil ahwali wal ashkhasi. Zikirin na fili ko na ɓoye ko na ya danganta da halayya da halayen mutane ɗin. Nan za mu tsaya, tunda zai ce kama jama'an Nawawiyu misali, kamar yadda Imamun Nawawi ya tattaro haka. Shi Imamun Nawawi babban malami ne. Imamun Nawawi tun daga arba'un hadisi da za a gane shi. Shi ya arba'un hadisi, shi ya alazakaru, shi ya riyadu, shi ya yi kaza kaza. Wani lokaci mun taɓa bakon wani babban mutum a zawuyan nan. Sai na fahimci wai sai ke cewa da nace muna Riyadu Salihin, sai ce a ƙyale Riyadu Salihina, littafi ne na Imamu Nawawi, yan wahabiya ne. Kaga da abu mu dan fara da Shehu Ibrahim ba da sai ya cuce mu. Ban ma taba gaya muku wannan kisa ba. Sai na ga to Shehu Ibrahim yana kafa reference da littafin Riyadu Salihina da littafin Imamu Nawawi. Sai ce wai a daina littafin wahabiya. Na cewa a malam, ba karatu ba ne nan. Kaga da tuni ya damfaran da ban san dawan garin ba. Imam Nawawi ga littattafan ba nan mun yi atibiyanu ba fi adabi hamalatul Qur'ani da sauran littattafan Imam Nawawi. Ɗan uwa, dai lokaci ya riga ya ja, ga yara na tafizul Qur'ani sun riga sun zo sun zauna, mun cinye musu ma lokaci. Kai gurin ku ne ko? Eh, to shikenan, za mu tashi yanzu. Mai kallo na, ga lambar waya nan, ko wanda yake saurare na, 070 36 23 27 21. Gobe sai mu ci gaba insha Allah. Ka sani cewa musulunci da rayuwa muke. Eh, ba mun ɗauki cewa a wulaƙanta mutanen addini ba, ba za mu yadda ba. Ba za mu ɗau wulakanci ba, ba za mu ɗau raini ba. Yawa, ba za mu ɗau wulakanci ba, ba za mu ɗau raini ba. Ba mu yadda ba. Ba wani abu da karanta da za ka raina mu, wallahi baka isa ba. Zaman mu da kai lafiya, ka mutunta Alqur'ani, ka mutunta sunnar manzo Allah, ka mutunta mutanen Allah, to sai mai mutunci. Amma in ka ki ba ka ki gani ba, in ka ja mu ma sai mu ja. Wa in mutum udina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Gaban gaban.